Sha mishi bai yi maka abin da ba daidai ba. Na taba gaya muku wata rana na dawo hanyar Kaduna, zan shigo in shigo ta Gwangwaje a mota fa, sai na ga wani ɗan menene ake ce mata irin wancan motar Golf ya danno da gudun tsiya. Na ga kai, in na ce zan ɗauke kada a yi taho mu gama, sai na cire siginan ɗin kawai na miƙe. Wallahi to da a zo a yi da mugun hawa. Nufi na in je can U-turn ɗin gaba in kewayo in koma na baya in kewayo na shiga. Yawwa, ai gwanin iya ruwa wanda ya fidda kanshi. Wallahi ɗan Golf ɗin nan da ya matso kusa da ni, sai ya taka burki a hankali, sai ya leƙo da kai, ya samu hannu ya ce, "Ubanka." Na ce, "Allah ya ji kan ubanka." Ko ubanka. Na ce ita rayuwa haka ta gada. Eh, ni a guna wai na yi abin da nake ganin zai fi salama gare ni gare shi, amma shi bai mashi ba. Na ba shi haushi, na wuce, ban yi taho mu gama ba. A wannan ya damu da liman? Ko ya san liman ne? Ina ruwan shi da liman? Shi yasa nakan ce ma mata, ku ji tsoron Allah. Wallahi idan mun fita gida ba abin da ba mu gamuwa da shi, kuma wajen neman abinci a kamaku. Saboda haka ku yi tattalin faranta mana in mun dawo. Za ka iya gamuwa da damuwar da baka taɓa tsammani ba, kuma ba kai ka sayo ta ba. Dan mijinki kun fita kina oyoyo a dawo lafiya, kika ga ya dawo da fuska a muttike, kada ki ce ka dawo da tsiya ne, matso ka ga bala'i. A'a, Allah kaɗai ya san abin da aka yi masa a wajen nan wani lokacin ba da haƙƙi ba. Da Allah ku kula bayin Allah, mutanen gida. Allah kuma dukan mu maza ne mu nan mun san haka. Wani lokaci oganka kawai a ofis, matar shi ta mashi da hankali, wallahi in ya zo in ba an samu adali ba duk zai sauke akan na ƙasa da shi ne. Ainihin bala'in daga gida ta taso sai ta biyo har ofis. Wani kuma ran da matarsa ta faranta masa ta sa shi tsalle, da ya zo, ah, Adamu, da ganinka baka karya ba, ga 2000 aje a sha shayi. Ka gani? Wannan daga gida ne farin cikin ya biyo shi har ofis. Saboda haka ku ji tsoron Allah, kuna iya sa mai gida ya zama mutumin kirki ko ku fusata shi ya cutar ma da wanda bai cancanta ba, saboda ba ɗaya muke ba. Akwai wanda ko me aka yi masa mizaj ɗin shi, ɗabi'unsa ba za su canza ba. Akwai wanda in aka tada mashi hankali a gida ran nan kowa zai gane ba zai rasa kanshi kawai. Kowa da yanda Allah ya yi shi. To kuma masu haka a maza, da Allah ku daina, kuma ba daidai ba ne, a yi adalci. Yawwa, kada wani ya ɓata maka rai ka zo ka sauke hushi akan wani, zalunci ne. Allah ka kare mu. To alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. To mun dai so mu shiga cikin bayin Allah, za mu kwana cikin bayin Allah. Allah ka sa muna cikin bayin Allah.
Albishirinku al'umma, ga wata sabuwar tasha 'yar yayi, tashar Al-Irshad Hausa TV, gangariyar tasha da aka kirkire ta a manhajar YouTube domin samar da karatuttuka daban-daban ta ɓangaren malaman sunna da karatuttukan Alkur'ani mai girma, har ma da darussa na addinin Musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin rayuwa, kama daga harkan karatuttuka, zamantakewa, kiwon lafiya da dai sauransu. A tashar Al-Irshad Hausa TV, tasha ta al'umma, tasha 'yar yayi, gangariyar tasha a manhajar YouTube. Domin samun Shirye-shiryen Al-Irshad Hausa TV, kawai garzaya manhajar YouTube, sai ka danna alaman searching, wato laluba, ka rubuta Al-Irshad Hausa TV. Da zaran ya buɗe maka gangare tasha Al-Irshad Hausa TV, sai ka danna alaman ƙararrawa, wato subscribe, domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta Al-Irshad Hausa TV. Kasancewar duniya a tafin hannu, kuma duniya 'yar yayi, duniya mai tafiya da abubuwan zamani. A Al-Irshad Hausa TV ta tanadar muku da saututtuka daban-daban wanda zai amfanar da ku. Za ku iya laluban su ta lambobin waya kamar haka: 070404019.